Labari ya yaɗu cikin al'umma cewa waɗanda suka yi ɓatanci ga shugaban halitta a nan garin Kano su biyu an kama su. To wannan labarin cewa an kama su ya faranta musulmai ƙwarai da gaske, cewa suna hannu, kuma in Allah yadda za a kai su kai tsaye zuwa kotu bayan an wato tsaye da su, an tuhumce su. To kamar da muka sani, sha'anin manzon Allah yana da girma ƙwarai da gaske. Kullum shine da yadda muke cewa Allah ka sa abin da muke karanta ya zama hujja gare mu, ba hujja akan mu ba. Yanzu dai gashi kullum mun cika karatu, musamman waɗannan babobi na ɗan kwanakin nan, wanda duk ya saka shi ga manzon Allah kisa, ba afuwa cikin sa. To wannan fa shine aqida ta musulunci baki ɗayanta, tun daga farkon musulunci har zuwa tashin alƙiyama. Idan mutum ba zai gaba zai iya wannan abin ba, to ya fita daga musulunci kawai. Amma in dai musulmi ne kai, ba ma musulmi ba, ko arne ne kai, baka isa ka zagi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a ƙyale ka ba. To wannan shine kaida. Domin yanzu gashi mun karanta ga wani sari da ya ga manzo Allah ya aka yi da shi. To wannan abu lalle akwai ƙalubale babba a wajen shugabanni da kuma ma'abota ƙungiyoyi na addini. Ba shakka kowa ya ga irin abubuwan da ya faru a baya kafin wannan zamanin, na cewa an samu wasu mutane sun yi ɓatanci ga manzon Allah, wasu wanda suke jingina kansu da cewa su 'yan ɗariƙar Tijjaniya ne, suka ce su 'yan haƙiƙa ne, suka yi ɓatanci ga annabi. Aka haɗu da jagoran Tijjanawa da sauran al'umma, aka kai su, aka gurfanar da su a gaban alƙali. Wasu ma aka je aka ɗauki doka a hannu, aka yi hukunci a kansu. Wasu ma aka rushe gidajensu. Kuma an sami irin wannan daga ɓangaren ɗariƙar Ƙadiriya. Aka zo aka haɗu baki ɗaya, duk wani musulmi mai kishin annabi ya fito akan cewa sai an nemo wa annabi haƙƙinsa. Kuma aka yi wannan abin, aka haɗu baki ɗaya. To amma abin mamaki shine yau wannan lokacin da yake an samu ɗan Izala ne ya gaya wa annabi magana, na farko a Bauchi, na biyu kuma mafi muni a Kano. To abin takaici, shi na Bauchi sai 'yan Izala suka yi gungu, wasu daga Kano, wasu daga Maiduguri, wasu daga ina ne, sai suka haɗu baki ɗaya suka tafi Bauchi, za a je a taimaka masa. Ma'ana wannan abin da yi ba komai. Sana ila yau shi wannan na nan garin Kano da aka kama shi a jiya, wanda wannan kamu da aka yi har musulmai ransu ya yi fari na ko'ina a duniya. Daga can Bauchi har sun fara magana cewar lallai ne sai fa an yi koyi da abin da aka yi a garin Kano. Saboda ne babu abin da ya cancanci wanda ya wannan ɗanyen aiki sai kisa. To maimakon a kyala mutane su ɗauki doka da hannunsu, to ya zama wajibi ga hukuma ta ɗauki doka da kanta, domin in ta bari wallahi za a ɗauka. Domin ba yadda za a ƙyale mutuncin manzon Allah ya zama ya saraya, domin tafiyar duniya dukanta ya fi a zagi manzon Allah a zama lafiya. Imam Malik ya faɗa, mun karanta a wannan guri, wato cewar ma baqa'ul ummati ba da sabbi nabiyya, ba fa'idar wanzuwa al'umma in an saka shi ga annabinta. Kuma mun sani cewa a kowane irin guri shi mutumin da ya saka shi ga manzon Allah, in ma ba a yi ba, illa tansuruhu faqad nasahu Allah. Mun sani idan ma ba kai ba, to wallahi Allah ba zai bari ba. Ai kowa san kissa Salman Rushdie. Salman Rushdie yau shekarar nawa da yake can yana ɓoye a hannun arna. Saboda ne? Saboda suna dafa masa dan ya saka shi ga manzon Allah. Amma a ƙarshe, duk da har yanzu labari bai bayyana gare mu ba, yana ɓoye ya fito wani taro, aka samu wani musulmi ya ɗauki wuƙa ya dinga caccaka masa, aka ɗauke shi rangaranga aka kai shi asibiti, suka kuma ɓoye me yake faruwa tare da shi. Ala ayi halin dai mun sani cewar Allah zai yi intiƙami ga duk wanda ya taɓa mutuncin manzon Allah, Allah ba zai bari ba. To amma ƙalubalen shi ne, kai ya kake ji a cikin zuciyarka? Shin kana jin ba komai? Shin kana jin a wannan abin ya shafi wasu mutane ne daban wanda iya su ne kadai za su yi wannan aiki, kai ba kai? Kana tunanin kana da hujja a gaban Allah na alkiyama? Jama'a, kada mu manta da Sa'ad bin Rabi, Sa'ad bin Rabi wanda aka yi masa shahada a Uhud, a lokacin da shi da akan za ka fara saukar da yusikum Allahu fi auladikum. A lokacin babu ayar gado baki ɗaya. Sa'ad bin Rabi dan Madina ne. Lokacin da aka yi masa shahada yana kwance cikin jini kafin ya rasu, sai ɗaya daga cikin sahabbai a Nasu bin Nadar da sauransu, sai aka baka duba, sai a ga akwai sauran numfashi tare da shi, amma jini ko ina zuba yake yi, ba da matashi. Aka ce kana ya jiki? Ce ni da ma ta kare, amma ina tambaye ku me halin manzon Allah.
Suka ce annabi yana nan. Sai to barin gaya ma, idan ka je kai wa annabi gaisuwa, ablighu minni salam, a yi saboda gaisuwa ta wajen manzon Allah, a gaya masa sai mun haɗa da salami. Sannan ga wasiya ta biyu, sako ga mutanen Madina. Shi ma baya magana mutanen Makka ba, yana cewa sako ga mutanen Madina: idan muka bari Annabi sallallahu alaihi wasallam wani abu ya same shi, akwai mai rai a cikin mu, to mu sani ba abin da za mu gaya wa Allah ran alkiyama, ba mu da hanzari a gurin Allah. Idan muka bari a cikin mu duka da rai, amma Annabi sallallahu wani abu ya same shi, to ba mu abin da za mu gaya Allah ran alkiyama. To amma a yau abin takeici da abin bakin ciki da yake wannan alkufur millatin wahida, domin babu shakka alƙali ya faɗa, duk mutumin da ya saka shi ga manzon Allah ya kafirta, kuma Allah ne ma ya faɗa: wala in sa'altahum la yaquluna inna ma kunna nakhudu wa nal'ab, qul abillahi wa ayati wa rasulihi kuntum tastahzi'una la ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum. Duk mutumin da ya saka harshe ga manzon Allah, da kowace irin nau'in sakin harshe, da kowace irin cutarwa, da kowace irin jingina tawaya ga manzon Allah, to ya kafarta. Kuma wa man shakka fi kufrihi faqad kafara, wanda ya kokonto akan kafirta shi ma ya kafarta. Shi sa hadarin shiga cikin irin wannan lamari wallahi mai girma ne. Sau haka su waɗanda suka je suka kai suka dafa wannan Bauchi akan cewa sun je gurin sa su taimake shi akan wannan barnar da yi ba komai, ya samu ƙarfin gwiwa, ya samu ƙarfin rai, yana fitowa yana cewa wannan abin daidai ne, kuma ba zai fita ba, ba zai canja ba, ya ƙara maimaitawa, ya ƙara ninka magana akan maganarsa. To su sani, billahi allazi la ilaha illa huwa, kafirai ne su. Wa in sallu wa samu hajju, kafirai ne su. Wannan shine kaida. Sannan abu na biyu, jagorori su sani, wallahi Allah ba zai ba mutuncin manzon Allah ya sauraya ba. Saboda haka idan kana jagora, ka zama kana da yadda za ka kiɗi, to ka sani da kai a ciki. Ko wallahi ka sani, abin duk da ya samu irin su Walid dan Mugira, da irin su Asi dan Wailu, da irin su Abu Jahal, da irin su Utba, da irin su Walidu, wallahi sai ya same ka. Ba yadda za a yi a taɓa mutuncin manzon Allah Allah ya ƙyale. Saboda haka wannan labari da yake faruwa yau, a jiya ran musulmai na Kano ya faranta cewa an kama su, yau kuma sai aka wayi gari da cewa wai an saki ɗaya a cikinsu, ɗayan ma yana Maka, wanda shine cikakken kafir, shi ne mafa Hotoro, wai an sake shi, yanzu ma yana Saudiya yana waya da mutane. Wato su wayannan tsinannin mutanen, bayan sun je sun yi yadda za su yi aka sake shi, kuma sai aka je aka zauna aka yi masa biza ta gaggawa ya fita ya bar ƙasar baki ɗaya. To ya sani ko ina ya shiga, wallahi rundunar Allah tana tare da shi, kuma wa inna jundana lahumul ghalibuna. Kuma su sani, jagororin duk da suka yi sakaci a cikin irin wannan, wallahi Allah ba zai ƙyale su ba, Allah ba zai ƙyale su ba. Akwai intikamin da Allah zai musu. Ba a tabbatar da mutuncin manzon Allah Allah ya bari ba. Saboda haka su sani, na farko dai babu wanda zai hana masu ɗaukan doka a hannun su ɗauka, kuma daidai ne, ba kuskure ba ne ba, dan ba a taɓa zo da mutuncin manzon Allah ya tafi a sare ya sare a banza ba, ba zai yiwu ba. Saboda haka muna kira da babban murya ga jagorori su kalli abin nan da girma. Abin ya fi ƙarfin siyasa, abin ya fi ƙarfin wani jagorancinka, ya fi ƙarfin komai. Sha'anin manzon Allah ne. Sai dai kai ma jagoran kowane ne kai ka fita daga addinin musuluncin baki ɗaya, kuma ko ka fita baka tsira wallahi, dan ba za a taɓa mutuncin manzon Allah ya zama to ya saya a banza ba. Saboda haka muna kira da babban murya, wannan rashin mutunci da aka yi ga shugaban halitta, wallahi Allah ba zai bari ba, kuma al'umman musulmai ba za su bari ba. Allah kuma ya faranta wa mu'minai. Allahumma inna nas'aluka an turiyana fihim ajaib qudratika. Da muna cewa Allahumma nas'aluka an turiyana fihima ajaib qudratika, amma yanzu fihim ajaib qudratika. Allah ka nuna mana al'ajiban ikonka ga wayannan mutane. Allah ka rama wa annabi Muhammadu. Allah mun tuba, mu dai mun gani ba mu yadda ba, ba mu yadda ba, amma jagororin da suka ba da belin irin wayannan mutane ko suka yadda aka zo aka sufurce shi, to Allah ka hada hadda su, Allah ka hada hadda su albarkacin manzon Allah. Ba mu yafe ba, haƙƙin manzon Allah ba za mu yadda sai ba wallahi. Wannan shine kawai. Amin. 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 Amin.